أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta daidai da ranar 1 ga watan Al-Muharram, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 30 ga watan 7, 2022 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muka tafi hutun sallar layya. A cikin ganin damar Allah da ya sarewansa, gashi mun dawo domin ci gaba da wannan darasi, da idan ba manta ba muna cikin suratu Ali Imran, muna karatu a cikin suratu Ali Imran. Wannan shine zai zama darasi na 40 a cikin suran, shine kuma darasi na 267 daga farkon suratul Fatiha. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 51, kasancewar darasinmu na ƙarshe mun tsaya aya ta 50 daidai, wadda Allah ta'ala ya ce: wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعد الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Na'am.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
Wannan ayoyi ayoyi ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake kissanta mana kissar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, a yayin da yake bayyana wa mutanensa baiwa da mu'jizoji da Allah ya masa da ayoyi da Allah ya karfafe shi da su domin su yi imani da abin da ya zo da shi. Da haka cikin abin da ya zo musu da shi, ya zo domin ya wato ya tabbatar musu da abin da ya gabace shi na littafin Attaura. Ya zo yana mai gaskata wannan littafin, yana mai gaskata abin da littafin yake kunshe da shi, kuma ya zo don ya gaskata littafin domin littafin ya bayar da labarin zuwan Annabi Isa. To yanzu kuma gashi ya zo don ya tabbatar da abin da littafin nan ya faɗa. Ya ce: wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa li uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaykum. Ce kuma na zo domin in halatta muku wani sashi na abin da aka haramta muku. Wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum, kuma na zo muku da ayoyi daga Ubangijinku. Fattaqullaha wa ati'un, daka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah, ku yi min da'a. Sai ce: inna Allaha rabbi wa rabbakum fa'budu, haza siratun mustaqim. Wannan shine a ci gaba da karatunmu. A nan bayan Annabi Isa ya gama bayyana musu mu'ujizoji da Allah ya karfafe shi da su, ya tabbatar musu da wa'annan mu'ujizojin wanda suke albahira, to kuma sai yake so ya tabbatar musu da cewa wa'annan mu'ujizojin, duk da Allah ya karfafe su da wa'annan, ya karfafe shi da wa'annan manya-manyan ayoyin, amma wa'annan ayoyin ba za su fitar da shi daga kasancewarsa bawan Allah ba. Da haka kar su kalli wa'annan mu'ujizoji da Allah ya bashi, ko kuma su kalli ta hanyar da aka haife shi su samu wani itiqadi a kansa.
Ko su allantar da shi, ko su ce shi dan Allah ne, ko su ce saboda wa'annan mu'jizojin da suke bayyana a hannunsa ai shi gaba ɗaya ma Allah ne. To sai dan ya kore musu wannan tunanin, to sai ke so ya tabbatar musu da cewa duk da wa'annan mu'jizoji da Allah ya bashi, yana nan fa a matsayinsa na bawan Allah, yana nan a matsayinsa na bawan Allah da Allah ya halicce shi. Da haka Allah shine wanda ya halicce shi kuma ya halicci kowa da komai. Da haka wajibi ne akan mutane su bauta wa Allah nan shi kadai, kada su haɗa shi da wani a cikin bauta. Shi yasa ya ce musu inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, lalle Allah Ubangiji na ne, haka kuma Ubangijinku ne, don haka ku bauta masa. A yayin da ya umurce su da takawa, to sai yake so ya bayyana musu abin da yake zama kamar shi ne sababi, kamar shi ne sababin da yasa ake ce musu su zama masu takawa. A baya ce musu fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah, ku zama masu takawa, ku yi min da'a, ku yi min biyayya. To nan kamar yana so ya nuna ga sababin da yasa yake wajibi a kanku ku zama masu takawa, ga sababin da yasa zai zama wajibi a kanku ku yi min biyayya. Shine inna Allaha rabbi wa rabbukum, Allahn da ya aiko ni shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku, Ubangiji na ne kuma Ubangijinku ne, da haka dole ku kiyaye dokokinsa, kuma tun da shi ya aiko ni dole ku yi min biyayya. Kalmar ar-rabbu ma'ananta al-khaliq al-malik al-mutasarrif, al-khaliq al-malik al-mutasarrif, wanda yake mahalicci mai mallakar halittu, wanda kuma yake sarrafa halittun. Shi yasa tauhidin rububiyya ma'anansa shine an nu'mina billahi, an nu'mina bi annahu la khaliqa wala malika wala mudabbira illa Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhidin rububiyya shine mu yi imani cewa ba mai halittawa, babu mai mallaka, wato mai mulki, mulki sakakke, ba wanda yake tadabburin al'amurra sai Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ake rabawa zuwa ga halittu na halitta ko mulki ko tadabburi, to wannan ana raba musu shine ala wajhin naqis, ta fuska wadda take tauyayya, ba ta fuskar kamala ba. Ana raba musu shine ta fuska tauyayya min haisu shumul wa min haisu tasarruf, ta ɓangaren abin da wannan abin da aka jingina musu din ya kunsa, da kuma ta ɓangaren abin da ya shafi yadda za su yi tasarrufi, yadda za su yi tasarrufi da abin. Misali, kalmar alkhalqu, halitta, halittawa, sifa ta halittawa abu ne da ake raba shi zuwa ga wani Allah, kamar yadda ya gabata a baya. Shi kansa Annabi Isa yana cewa mutanensa anni akhluqu lakum min at-tini, ni ina halitta muku daga tabo, ka hay'ati tayri, abin da yake kama da tsuntsu, fa anfukhu fihi fa yakuna tayran bi iznillah. Kaga sai raba wa kansa halitta, ya ce in anni akhluqu lakum. Allah kuma tabaraka wa ta'ala a Qur'ani ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, a suratul Mu'minin aya ta 14. Albarkatun Allah sun yawaita, wanda shine mafi kyan masu halittawa, mafi kyan masu halitta. Shi akwai masu halitta bayan Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai Allah shine ahsanu. Kuma kamar da Allah ta'ala ya faɗa a cikin hadisi kudusi, wanda Allah yake cewa man azlamu mimman zahaba yakhluqu ka khalqi, ba wanda yafi kowa zalunci kamar wanda yake ta yunkurin yayi halitta irin halitta na. Wanda hadisi na Bukhari ya fitar da shi daga Abi Huraira. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashaddun nasi azaban yawmal qiyamati alladhina yudahi'una bi khalqillah, wanda suka fi kowa shan azaba, tsananin azaba a ranar gobe kiyama, su ne wanda suke kwaikwayon halittar Allah. Bukhari ya fitar da hadisin kitabul libas, babu ma wuti'a min at-tasawir, hadisi mai lamba 5954. Muslim a kitabul libas wa zina, babu taharimi taswir suwar al-haywan, hadisi mai lamba 2107. A ciki Allah ta'ala yake cewa, ko manzo Allah yake cewa wanda yafi kowa shan azaba a ranar gobe kiyama su ne wanda suke wato yawmal qiyamah alladhina yudahi'una bi khalqillah, wanda suke ƙoƙarin kwaikwayon halittar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa yuqalu lahum, domin za a ce musu ahyu ma khalaqtum, ku raya abin da kuka halitta. Ahyu ma khalaqtum, kaga an raba halitta zuwa ga me?
Zuwa ga wani Allah. Ce ku abin nan, ku raya abin da kuka halitta, abin nan da kuka halitta, to ku kera masa, wato ku busa masa rai. Shi ma a hadisin Bukhari, Kitabul Buyu, babu tijarati fi ma yukrahu lubsuhu lirrijali wan nisa, hadisi lamba 2105. Muslim, Kitabul Libas wa Zina, babu tahrimi taswir suratul Haywan, hadisi lamba 2108. Annabi ya ce za a ce da su ku raya abin da kuka halitta. To kaga ashe ana jingina halitta zuwa ga me? Zuwa ga wani Allah. To amma duk halittar da aka raba ta zuwa ga wani Allah, to halitta ce tauyayya, domin ba ijadun min al'adami ba ne, ba samar da abu ba ne daga babu ko samarwa ta hakika, sai dai halittawa ce wadda take zuwa da ma'anan taghyirun lissura, ko kuma ya zama taghyirun lissura, canza suran wani abu ya koma wani abu. Misali, mutum yakan halicci ƙofa ko ƙyaure da katako, ya sassaka katako ya yi ƙyaure, sai a ce wane ne ya sana'anta shi ko ya halicce shi. To amma in ka koma ka tambaya shi ya halicci katakon, za a ce maka a'a, ba shi ya halicci katakon ba. Mutum zai yi amfani da ƙarfe da wasu abubuwa ya kera mota, a ce ya halicci wannan motar, amma shi ya halicci karfen? Ba shi ya halicce shi ba, amma ya canza shi min halin ila hal, daga wani hali zuwa wani hali, sai zama wannan shine halittar da ya yi, amma ba shi ya samar da karfen ba, ba shi ya halicci karfen ba ko katakon, balantana a ce ya yi halitta irin ta Allah. Kaga halittarsa ba irin ta Allah ba ce. Wannan kenan. To kuma bayan wannan, halittar da dan adam yake yi, wato laisa amman shamilan, ba halitta ba ce amma shamila, ya zama zai halicci komai da komai, ina ma zai halicci abin da ya sana'anta ne. Ya khuluqu ma sana'a faqat, abin da ya sana'anta kadai shi za a ce shi ya halitta, amma duk abin da bai sana'anta ba, ba za a ce halittarsa ba ce ba. Amma shi komai da komai halittar Allah ne. Wannan ɓangaren abin da ya shafi halittawa kenan. Kaga ko da an jingina wa dan adam halittawa, ta zama halittawarsa ba irin ta Allah bace ba. To haka in an jingina masa mulki, kamar da Allah ya ce lillahi mulku samawati wal ard, Allah shi yake mallakar halittar sammai da ƙasai.
يخلق ما يشاء.
Ya ce qul man biyadihi malakutu kulli shay'in, wane ne a hannunsa mallakar dukkanin komai yake? Suratul Mu'minun, aya ta 88. Ayoyi da suka zo suna tabbatar da mulki na Allah ne shi kadai suna nan da yawa, amma tare da haka sai Allah da kansa yake raba mulki zuwa ga waninsa, kamar a faɗin sa aw ma malaktum mafatihahu, ko kuma abin da kuka mallaki, kuke mulki, kuka mallaki makullansa, Suratul Nur, aya ta 61. To a nan za mu iya cewa wannan mallakar kamar irin mallakar Allah ce? Ba za mu faɗi haka ba. La min haisu shumul wa la min haisu tasarruf. Ta ɓangaren shumuli, wato tattarewa, da kuma ɓangaren tasarrufi, mallakar ɗan adam, mulkin ɗan adam ba irin na Allah ba ne. Ta ɓangaren shumuli, kowane mutum baya mallakar sama da abin da yake ƙarƙashin hannunsa. Duk abin da ka ga, wato mutum yakan mallaki abin da yake hannunsa ne kaɗai. Shi yasa kai ba za ka mallaki littafi na ba, ni ma ba zan mallaki littafin ka ba. Ba zan ganka littafi ba in ce nawa ne, kai ma ba za ka ganni da littafi ba ka ce naka ne. Kana mallakar abin da yake hannunka ne kaɗai. Amma mulkin Allah fa huwa amun ne shamil, ya tattare dukkanin komai, komai da kowa mallakar Allah ne. Ta ɓangaren tasarrufi kuwa, mulkin wani Allah, mallakar wani Allah, a ce wane shi yake mallakar kaza, mallaka ce wadda take kasira, mulki ne wanda yake kasir, domin ɗan adam baya mallakar tasarrufi wanda yake mutlaq, baya mallakar at-tasarruf al-mutlaq, yayi tasarrufi yanda yake so. Kadai zai yi tasarrufi ne da gwargwadon abin da shari'a ta umarce shi, da gwargwadon abin da Allah ya masa izini. Da a ce mutum zai ɗauki kuɗinsa ya ce zai sa a wuta ya ƙona, ya ɗauko kuɗi 'yan jika goma goma guda biyar kawai ya ce zai sa su a wuta, zai sa su a wuta, kuma nashi ne, shi ya wahala ya nema ya samu, amma ya ce zai sa su a wuta ya ƙona, ba za a yarda ba, ba za a ba shi wannan damar ba, hana shi za a yi. Kuma in har ya yi hakan ya aikata haram, ya aikata haram, Allah zai rubuta masa zunubi akan wannan. Haka da za a ce zai ɗauki dukiyar wani ya ƙona ta, shi ma da ya yi haramun ta fuskoki guda biyu ma.
Fuskan farko, ya aikata haramun ta ɓangaren tozarta dukiya, wanda wannan haramun ne. Sannan abu na biyu kuma, ya aikata haramun ta ɓangaren ta'addanci wa waninsa, da ya ɗauki dukiyar wani ya yi ta'addanci, ya ɗauki dukiyar wani ya hallaka ta ko ya talafa ta ko ya ƙona ta. Sai zama laifinsa ma ta ɓangarori guda biyu ne. In tashi ce ya hallaka ko ya ƙona, kaga laifinsa guda ɗaya ne, ta hanyar ya tozarta dukiya ya lalata ta, wanda wannan haramun ne. In ta wani ce ko laifi biyu, ga ya tozarta dukiya kuma ga ya yi ta'addanci a cikin haƙƙin wani. Abinda za mu fahimta dai, mulkin ɗan adam ƙasir ne ta fuskoki guda biyu, ta fuskar shumuli da fuskar tasarrufi. Haka ɓangaren tadabburi, wanda ma shine ma'ana ta uku da yake tabbatar da rububiyya. Mun ce rububiyya shine khalqan wa mulkan wa tadbiran. To ɓangaren abin da ya shafi tadabburi shi ma ana jingina wa wani Allah tadabburi, cewa ne shi ya sarrafa kaza, shi ya tadabburi da kaza. Amma shi ma dai tadabburi ne tauyayye, ba irin na Allah ba, shi ma dai ta ɓangaren shumuli da kuma ɓangaren tasarrufi. Domin ɗan adam baya yin tadabburin dukkanin komai, baya yin tadabburi sai da abin da yake mallaka. Tare da haka kuma tadabburin nashi tadabburi ne wanda yake tauyayye da gwargwadon abin da shari'a ta bashi. Abin ko da nashi ne, bai isa ya sarrafa shi yadda yake so ba sai yadda shari'a ta bashi. In ko yayi haka, ya aikata laifi, ya aikata haramun. Da a ce zai ɗauko raƙuminsa, ya janyo raƙuminsa, ya ce zai yi tadabburi da shi, ya ɗora masa kaya masu wahala da suka fi ƙarfinsa, ko ya ce zai yi tafiya da shi a cikin taɓo da kuma kaya, lodin kaya a bayansa, ko ya ce da shi zai shiga cikin wuta, ya hau raƙuminsa nasa ne, ce zai sarrafa shi ya shiga cikin wuta da shi, ko abin da ya kama da haka, bai halatta ba. Wannan tadabburin da zai yi da wannan abin nashi bai halatta ba. Kaga shi ma ashe tadabburinsa tadabburi ne naqis. Amma Allah subhanahu wataala yana mallakar wa'annan abubuwa gaba ɗayansu, ba wanda yake fito na fito da shi a cikin wannan. Almuhim dai, ita rububiyya ma'ananta infiradullahi bil khalqi wal mulki wat tadbir, kadaita Allah da halitta da kuma mallakar halitta da kuma tadabburin halitta. Amma kuma wannan baya nufin wato ba a musharaka da shi a cikin wa'annan abubuwa, a cikin halittawa da mallaka da tadabburi. Sai dai musharakar da za a yi da shi ala washin ne la yumasilu ma yusbatu lil khaliqi min zalik. Za a tabbatar wa wani Allah wannan, amma ta fuskar da ba za ta yi kamantacceniya da na Allah ba. Shi wato halittar Ubangiji da mulkinsa da mulkinsa ga abubuwa da tadabburinsa, tadabburi ne mutlaqi ta ɓangaren shumuli da ta ɓangaren tasarrufi, saɓanin na wani wanda ba Allah ba, saɓanin tadabburin wani wanda ba Allah ba. Ɗan adam yakan yi halitta, a ce ya halicci kaza, yakan yi mulki, a ce shi yake mallakar kaza, yakan yi tadabburi, amma kuma kamar abin da ya gabata ne, tadabburi ne wanda yake naqis. To wa'annan abubuwa guda uku su suke tabbatarwa Allah rububiyya, cewa tashi ce shi kadai rububiyya da wannan sufa wanda muka ambata. Shi yasa Annabi Isa ya ce wa mutanensa, wa anna Allah rabbi wa rabbukum, kuma lalle Allah Ubangiji na ne, wa rabbukum, haka kuma Ubangijinku ne. Faɗinsa rabbi wa rabbukum a nan, in ka lura sai ya fara da kansa, ya fara da kansa liyakuna awwala muz'inin lihaza rabb, domin ya zama shine farko wanda ya fara miƙa wuya ga wannan ubangijin. Domin Ubangiji wanda yake khaliq, malik, mudabbir, wato wanda yake khaliq, malik, mudabbir, shi ake cewa mai, shi ake cewa rabbu, shine Ubangiji. To da ya tashi sai ya fara da kansa, ya ce wa anna Allaha rabbi, dan ya nuna musu cewa shine farkon wanda ya fara miƙa wuya ga wannan ubangijin, shine farko wanda ya fara jayewa ga wannan ubangijin. Sannan ya ce wa rabbukum, haka kuma ubangijinku ne. A nan za mu fahimci umumin rububiyar Ubangiji ga 'yan adam, ba wai ga Annabi Isa da wanda suke tare da shi kaɗai ba. Cewar da ya wa anna Allaha rabbi wa rabbukum, ko inna Allaha ne ko inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, lalle Allah Ubangiji na ne, haka kuma Ubangijinku ne. To kuma baya taƙaita rububiyar akan su su kaɗai, an gane ko? Bayan su kuma ubangijin kowa da kowa ne. Amma me yasa Annabi Isa ya faɗi haka? So yake tsayar da hujja akan su, domin idan sun gamsu cewa ubangijinsu ne, To za su yarda cewa zai shar'anta musu abin da ya ga dama, zai shar'anta abin da ya ga dama a kansu, kuma zai shar'anta musu abin da ya so, ba wanda ya sai bibiyi hukuncinsa, shi la mu'aqqiba li hukmihi ne. In sun yadda rabbu, wato rabbuhum ne, ubangijinsu ne, to kuma dole su gamsu shi wato yana da damar ya shar'anta musu abin da ya ga dama, yana da damar ya shar'anta musu abin da ya ga dama. Shi yasa ya ce musu fa'budu, to ku bauta masa akan abin da ya tsara muku na shari'a, ko ya yi muku daɗi ko bai muku daɗi ba, ko ya dace da son zuciyanku ko bai dace ba, tun da dai kun yarda Ubangijinku ne, in har kun yarda Ubangijinku ne, fa'buduhu, to ku bauta masa. Fa'un ɗin nan sai ta zama atifa ce, kuma tana fa'idantar da me? Tana fa'idantar da sababiyya, tana fa'idantar da sababiyya. Sannan a cikin faɗa musu da ya ce wa anna Allaha rabbi wa rabbukum, ko wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, akwai abin da yake kuma sai ya ƙara gamsar da su a nan, yana sai ya tabbatar musu da cewa shi marbub ne, an gane, shi ba rabbu ba ne, shi Annabi Isa marbub ne, shi ma yana da Ubangiji da yake kula da shi, yake tarbiyyantarsa, ba shi da ubangijin ba. Yana son su san da haka dan kada su riƙe shi a matsayin Ubangiji, kada su riƙe shi a matsayin Allah. Sannan kuma a ciki a fakaice ana yi wa Nasara raddi, ana musu raddi akan da'awarsu ta cewa inna Allaha thalisu salasa, Allah ɗayan uku ne, haka Annabi Isa shi ma Allah ne. Akwai Allah Uba, akwai Allah ɗa, akwai Allah Ruhu mai tsarki, kamar da suke cewa. Ko kuma su ce Allah na uku ita ce mahaifiyarsa na Maryam. Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha thalithu salasa. Hakika duk waɗanda suka ce Allah ɗayan uku ne sun kafirta. Haka duk wanda ya yarda da cewa alloli guda uku ne ko Allah ɗayan uku ne, to wannan ya kafirta. Duk wanda ya yarda cewa Annabi Isa ɗan Allah ne kuma ya kafirta. To dai ya tabbatar musu duk wa'annan da'awowi nasu da'awa ce ta ƙarya, ba haka abin yake ba. Shi ma marbub ne ba rabbu ba ne. Shi yasa ya ce musu wa inna Allaha rabbi wa rabbukum, ya ce fa'budu, to ku bauta masa. Aka yi amfani da fa'un, wato fa'un din ta zo a matsayin atifa, sannan kuma tana fa'idantar da sababiyya, ta zo a matsayin fa'un ce sababiyya, ai bi sababi kaunihi rabban fa'budu, saboda sababin kasancewarsa Ubangiji to lallai ku bauta masa. Shi yasa malamai suke cewa da wannan za a fahimci cewa al-iqraru bi tauhidir rububiyya yastalzimu al-iqrar bi tauhidil uluhiyya. Yarda da tauhidin rububiyya yana lazimta maka ka yarda da tauhidul uluhiyya, domin duk wanda ya yarda da tauhidul rububiyya sannan ya zo yi inkarin tauhidul uluhiyya, to yayi tanakudi, yayi tufka da warwara. Duk wanda ya ce ya yarda da rububiyya amma kuma sai ya ki yarda da tauhidul uluhiyya, to yayi tufka da warwara. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya wautar da hankulan mushrikai waɗanda suke ikirari da tauhidul rububiyya amma kuma sai su yi inkarin tauhidul uluhiyya. Sai Allah ya wautar da hankulansu, ya ce anna yusrafun, yaya ake karkatar da su duk da sun yarda da rububiyya, to yaya ake karkatar da su daga yadda da uluhiyya? Ya ce musu anna yusrafun a Suratu Ghafir aya ta 69, fa anna yusrafun a Suratu Yunus aya ta 32, ya ce anna yufakun a Suratul Ma'ida sura ta 70 aya ta 75, da abin da ya kama da haka. Wanda wannan yana nuni zuwa ga cewa wannan alamu ne na wautan hankali a tattare da su. Mutum ya yadda da cewa Allah shi kaɗai ne mahalicci, mai mallakar halitta, mai sarrafa halitta, yana tadabburinta, sannan kuma sai ya zo ya bauta ma waninsa. Wannan wautar hankali ne. Ka yadda cewa Allah wahdahu huwal khaliqul malikul mudabbir, ka yadda da wannan, ka ce ka yadda da rububiyya, sannan kuma sai ya dawo ya bauta wa wani Allah. Wannan wauta ne. Alal misali, mutumin da yake mushriki ne yana hada Allah da wani, ka tambaye shi ka ce shin baka yi imani da Allah ba ne? Zai ce ana yi imani da Allah. Baka yi imani da Allah shine mahalicci ba? Zai ce na yarda. Baka yarda Allah shine mamallaki ba? Zai ce na yarda. Baka yarda Allah shine yake tadabburi da halittunsa ba? Zai ce duka na yarda. Na yarda innahu la khaliqa ma'ahu wala malika wala mudabbir. Ce duk na yarda da wa'annan abubuwa da ka faɗa gaba ɗaya. To sai ka tambaye shi kaifa taj'alu ma'ahu ilahan ta'budu, to yaya za ka haɗa wani Allah kuma tare da shi kana bauta masa? Wannan ba wauta ba ne? Domin duk wanda ya kasance wani Allah ne to abid ne shi ma. Duk wanda ya zama wani Allah ko waye to abid ne.
Walaysa bi ma'bud, ba zai zama abin bauta ba. Duk abin da ba Allah ba to abidun ne marbub. An gane ko? Mai bauta ne wanda ake tarbiyyantarsa, yake ƙarƙashin tasarrufin Ubangiji. Huwa abdun marbubun lillahi azza wajal. Da haka zai zama bawa ne wanda Allah subhanahu wataala ne yake tarbiyyantarsa, yake sarrafa shi yadda yake so. To ta yaya zaka mayar da shi ma'budan ma Allah, wanda shi ma bawa ne? To ya za ka mayar da shi abin bauta tare da Allah? To haka wannan ƙarshen wauta kenan. Shi yasa Annabi Isa ya ce da su fa'buduhu, ku bauta masa. Fa'un din atifa ce kuma tana fa'idantar da sababiyya, ai bi sababi kaunihi rabbi wa rabbikum fa'budu, saboda kasancewarsa Ubangiji na kuma Ubangijinku, to ku bauta masa shi kadai. A nan akwai nuna wajabcin ibada, akwai nuna wajabcin bauta ga Allah, bal ma dan wannan Allah ya halicci mutum da aljan. Wa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan ya bauta ma. To menene ibada? Idan aka ce al-ibada, ana nufin masdarinta ita ibadar. To nan ma'khuzun ne min az-zul, kalma ce da aka tsago ta daga az-zul, wato kaskantuwa. Akan ce abada bi ma'ana zalla, akan ce abada bi ma'ana zalla. Daga nan aka samo faɗar su tariqun mu'abbad, hanya wadda take mu'abbad ay muzallan lisalikihi, wadda take kaskante a ƙasa ga masu binta. Daga hanya ƙasan kafafuwanka take kana tattaka ta, sai zamo asalinta daga azzullu ne, abin da ya shafi kaskanci. To amma bin nisbati lillahi azza wajal, in an danganta bautar zuwa ga Allah, aka ce bautar Allah, sai zamo zullun ne maqrurun bi muhabbatin wa ta'zim, kaskanci ne wanda yake haɗe da soyayya da kuma girmamawa. Duk wanda zaka kaskantar da kai gare shi ba tare da soyayya da girmamawa ba, wannan ba sunansa ibada ba. Da haka bawa wanda yake wa ubangidansa hidima, wannan bisa tilas ba cikin yana so ba, wannan ba a ce masa ibada, ba a ce masa bauta. Da haka ita bauta dole ta kasance, bautar Allah dole ta kasance an haɗa ta tare da soyayya da kuma girmamawa. Duk wanda ya bauta wa Allah to zai bauta masa ne bautar haɗe da wa'innan abubuwa guda biyu, al-muhabba wa ta'zim. Domin ta hanyar muhabba ɗin ne ya kunu talab, zai aikata abin da aka nema daga wajensa. Ta hanyar girmamawar ne kuma zai guji abin da aka hana shi. Soyayyar ce za ta tunkuɗa shi ya yi abin da aka nema daga wajensa. An ce ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi kaza. San da yake wa Allah shi zai tunkuɗa shi ya aikata wannan. Sannan girman Allah da yake gani shi zai sa ya guji abin da Allah ya hana. Domin suna cewa al-insanu idza ahabba shay'an talabahu, shi dan adam idan ya so wani abu to zai neme shi, zai riƙa neman wannan abu. Wa idza azzama shay'an habahu wa haraba minhu wa khafa minhu. Amma idan ya girmama wani abu to zai masa kwarjini wannan abu, ya riƙa jin tsoronsa, ya riƙa jin tsoron saba masa. To shi yasa duk ibada da ta kasance, shi yasa bautar Allah take kasancewa mabniya ala raja'i wal khawf. Bautar Allah takan kasance an gina ta ne akan fata da kuma tsoro, kwaɗayi da tsoro. Kwaɗayin abin da yake wajen Allah saboda ƙaunar da kake masa da kuma son da kake wa abin da yake wajen nasa. To shi yasa kake kwaɗayin abin da yake wajensa, kake bauta masa dan ka samu abin da yake gurinsa na rahama da falala iri-iri. Sannan kuma girmansa da kake gani shi yasa kake jin tsoron ka saba masa. To wannan shine ma'anan ibada. To har wa yau kuma ita ibadan nan ana itlaƙin ta wani lokaci akan abin da muka ambata. Idan aka yi itlaƙin ta akan abin da muka ambata, sai ta zamo da ma'anar masdari na ibadar kenan, shine at-tazallul lillah ma al-mahabbati wat ta'zim. Wani lokacin kuma aka yi itlaƙin kalmar ibada alasmil maf'ul, akan ismul maf'ul, abin da aka aikata din a kira shi da suna ibada. An gane? Au ala shay'il al-muta'abbadi bihi, ko kuma abin da aka yi bautar da shi, abin da ka aikata a matsayin bauta, to shi ma ana ce masa ibada. To idan da wannan ma'anar ne sai a yi ta'arifin ta da annaha ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal a'mali adh-dhahira wal batina.
Kenan idan aka ce ibada, ana nufin masdarinta, ita bautar, asalin bautar shine kaskantar da kai ga Allah tare da ƙauna da girmamawa. Idan kuma ana nufin aikin ibadar, aikin da za ka yi da sunan bautar, abin da za ka aikata da sunan ibada, to shine sai ya zama ismun ne jami', suna ne wanda ya ƙunshi kullu ma yuhibbu Allahu wa yarda, duk abin da Allah yake son shi kuma ya yadda da shi, to wannan ana ce masa ibada. Abubuwa guda biyu: duk abin da Allah yake son shi kuma ya yadda da shi. Ya za ka yi ka san abin da Allah yake so kuma ya yadda da shi? Sai ta hanyar manzannin da Allah ya aiko. Su za su nuna maka abu kaza Allah yake so, abu kaza kuma Allah baya son shi, abu kaza Allah ya yadda da shi. To aikata abin da Allah yake so ya yadda da shi, to shine aikin da ake cewa ibada, min al aqwali wal a'mali zahira wal batina, na daga maganganu da ayyuka na zahiri da na ɓoye. Da haka sallah alal misali ibada ce da wannan ma'ana, zakka ibada ce, azumi ibada ne, aikin haji ibada ne, biyayya ga iyaye ibada ne, sada zumunci ibada ne, da sauransu. Da haka wani lokaci kalmar ibadan tutlaqu alal fi'li, ana itlaqin ta akan aikin, wa ahyanan tutlaqu alal maf'ul, wani lokacin kuma ana itlaqin ta akan maf'ul din, abin da ake aikatawa. Yace wa anna Allaha rabbi, ko wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu, lalle Allah ubangiji na ne, haka kuma ubangijinku ne, fa'buduhu, dan haka ku bauta masa. Yace hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Ma'ana wannan abin da aka yi ishara zuwa gare shi, ko dai ya zama aqrabul mazkur ake nufi, ko kuma ya zama kullu ma sabaqa, duk abin da ya gabata ɗin nan, to wannan shine siratul mustaqim. Abin da ya gabata a cikin faɗin sa fattaqullaha wa ati'un, sai ya ce inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, to hadha sai ta koma zuwa gare su gaba ɗaya. Ma'ana taqwallahi wa ta'atu rasulihi wa tahqiqul ibadati lahu siratun mustaqim. Kiyaye dokokin Allah da kuma da'a ga manzansa da kuma tabbatar da bauta gare shi shi kadai, siratun mustaqim, shine tafarki madaidaici. Ai tariqun shine hanya, sirat ana nufin hanya, hanya wanda take madaidaiciya. Sai dai ba a kiran tariq da suna sirat, suka ce illa idza ijtama'a fihi as-sa'a wal i'tidal, sai fa idan hanyar ta tattara wato faɗi da kuma miƙewa. Ba a cewa sirat mustaqim, a cewa hanya sirat, at-tariq hanya a ce mata sirat, ba a kiranta da wannan sunan sai in ta haɗa wa'ina abubuwa guda biyu. Abu na farko, ta zama tana da faɗi da za ta ƙunshi abubuwa da yawa. Sannan kuma abu na biyu, ya kasance mustaqim ce, a miƙe take, ba ta da gwaggociya, ba ta da kwane-kwane, ta zama tana da faɗi kuma a miƙe take. Domin kalmar ma'khudun ne min as-sart, kalmar sirat an samo ta ne daga as-sart tare da sinun, wanda shine al-ibtila'u bi sur'a, haɗiye abu da sauri, ka haɗiye abu da sauri ya wuce, shine ma'anan as-sart. An gane? In ka gada maka ce az-zart a wata lahaja, shi yasa aka cewa ihdinas siratal mustaqim ko ihdinas ziratal mustaqim, duk ya tabbata kira'o'i ne. Ma'ana haɗiye abu da sauri, al-ibtila'u bi sur'a. To at-tariqul wasi' al-mustaqim, hanya wadda take faffada miƙaƙƙiya, zaka samu wanda duk ya bi ta zai kai inda zai je da gaggawa, inda hanyar tana da faɗi sosai, sannan kuma ga ta a miƙe, ba kwana, ba tudu, ba kwari, to duk wanda ya hau hanyar nan zai kai inda zai je cikin sauri. Domin matsatsiyar hanya za ka samu mutane ba sa bin ta sai a hankali. Idan hanya a matsa take, to in ka hauta a hankali za ka riƙa tafiya, ba za ka yi gudu ba. Hanyar kuma da take ba mustaqim ba, ba a miƙe ba, ba ta kai ka inda za ka je sai tare da jinkiri. Sawa'un rishin miƙewar nata kwane-kwane ne gare ta dama da hagu, ko kuma tudu da kwari ne gare ta, za ka samu inda za ka je ɗin nan ba za ta kai ka da wuri ba. Domin musamman ma idan ya zamo tana da hawa da gangara, hawa da gangara, to za ta ma gajiyar da kai. Kafin ka kai inda za ka je ka gaji, ka yi shatab, ga daɗewa akan hanyar kuma ga gajiya, tunda hawa da gangara yana gajiyar da mutum. Amma idan hanya ta kasance mustaqim ce, a miƙe, ba ta da kwana dama da hagu, ba ta da tudu da kwari, To zaka ga hanyar ta zamo gajeriya kuma ga ta da faɗi, to dandanan zaka je inda zaka je. Muƙaddara cewa akwai wata gaya, wata makuran guri da kake son zaka je, wanda tsawon nisan tazaran gurin metar 30 ne. Kana son ga wata gaya can da kake son ka tike, amma tsawon gurin metar nawa ne? Daga inda kake zuwa ƙarshen gurin metar 30 ne. To amma kuma sai a kaddara gurin akwai hawa sama metar 10, gangarowa metar 10, so 10, sai ka metar 10 sama kana tafiya, sannan ka gangaro metar 10, kai sai inda zaka je ɗin zaka ci sama da metar 100. Kaga tsakaninka da gurin bai wuce tazaran metar 30 inda za a ja a auna. Amma sakamakon hawa da gangara, ko kuma in kai kwana dama sai ka yi tafiya ta metar 30, sannan ka dawo ka yi tafiya ta metar 30, sannan ka koma ka yi ta yi dama da hagu metar abin nan metar 10 10 misali, in ka yi dama metar 10, ka dawo metar 10, kuma wai abin nan inda kake son ka tafi gashi can a gabanka, nisan ka da shi bai wuce metar 30 ba, amma sakamakon kwana da kake yi dama ka ci metar 10, ka dawo metar 10, kahin ka isa wannan gurin wanda tsakaninka da shi bai wuce metar 30 ba, sai ka ka cinye wajen metar 100 ko sama da 100 ba. Me ya janyo tafiyar ta ci gurin da yake tsakaninka da shi bai wuce metar 30 ba, amma kuma ka yi tafiya a cikinsa ta kusan metar 100 ko sama da metar 100? Saboda kwane-kwane da gare shi. Akwai kwana dama, akwai kwana hagu, ko akwai tudu da kwari. In ma akwai tudu da kwari, kuma bayan wannan gagajiya kafin ka isa kayi sharkaf. To alhasil dai malamai suka ce as-sirat la yakunu siratan illa idza kana wasi'an mustaqima. Sirat baya zama sirat sai in ya zama faffada kuma a miƙe, baya da kwana, baya da tudu, baya da kwari. Domin kalma ce da aka karɓo ta daga asart aw zart, shi da haɗiye abu cikin sauri. Shi yasa ya ce musu haza siratun mustaqim, tafarki ne madaidaici, shine tafarki madaidaici. Kenan shi mustaqim ne, bayan shi sirat ne, hanya ce faffada mai kakkiya, sannan kuma mustaqim ce, ma'ana la wala iwaja fihi, babu kwane-kwane a cikinta. Sifata ta da mustaqim bayan an ce mata sirat, kuma aka ƙara da mustaqim bayan an ce sirat ne. Ita kalmar as-sirat din kanta tana nufin at-tariqul wasi'ul mustaqim allazi laysa fihi iwaj, wanda bai da kwane-kwane. To amma kuma sai aka ƙara da mustaqim, wannan min babi taukidi ne, babi ne na taukidi. Kamar ka ce huwa rajulu rajulun, huwa rajulun rajulun, huwa rajulun, sai ka ƙara da rajulun. Me ma'anar rajulun rajulun? Ai jami'un li ma'anin rujula, ya tattara duk abin da ake buƙata na mazantaka. To haka idan ka ce tariqun mustaqim, ma'ana jami'un li kulli ma'anar tariq, ya ƙunshi duk ma'anar hanya, hanya da ta amsa sunanta na hanya, ga faɗi kuma ga ta a miƙe. Shi yasa ya ce haza siratun mustaqim. Bautar Ubangiji, ka riƙe Allah a matsayin Ubangijinka, sannan kuma ka riƙe shi a matsayin abin bautarka, ya zama rabbu ɗinka, sannan kuma ya zama ma'abud ɗinka. Haza siratun mustaqim, wannan shine tafarki wanda yake miƙaƙƙe. Wannan sai nuna maka cewa ashe siratun mustaqim shine bautar Allah. Ko shakka babu, mafi shiryuwar hanya, mafi miƙuwar hanya, hanya mafi miƙewa ita ce bautar Allah. Bautar Allah, kamar da muka sani, ita ce bin shari'arsa wadda ya aiko manzanninsa da ita. Da wannan sai mu fahimci cewa wannan ayar mai daraja ta bayyana mana wani sashi na mu'ujizoji wanda aka karrama Annabi Isa da su, kamar yadda ta hakaito mana wani sashi na fuskantarwa wacce take ƙawima, wato fuskantarwa wacce take miƙaƙƙiya, da irshadat, shiryarwa wadda take miƙaƙƙiya da Annabi Isa yi wa mutanensa domin su kasance a cikin sa'ada ta duniya da lahira. A taƙaice ya ce inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu, lalle Allah shine ubangijina kuma kuma shine Ubangijinku, fa'buduhu, dan haka ku bauta masa. Haza siratun mustaqim, wannan tafarki ne wanda yake miƙaƙƙe madaidaici. Sai ce falamma ahassa Isa minhum
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟
قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Yace falamma ahassa Isa minhum al-kufra qala man ansari ila Allah qala al-hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Nan bayan Annabi Isa ya bayyana musu ababen nan da muka ambata dukkaninsa, to yanzu hankali, tunani da hankali zai karkata zuwa ga jefa ayar tambaya. Hankalinka zai jefa maka ayar tambaya. Yanzu bayan duk wannan abin da Annabi Isa ya yi, ga hanyar da aka haife shi, hanya ce ta ban mamaki, kuma ya zo da mu'jizoji tun yana yaro, tun yana jariri cikin zanen goyo ya magana. Sannan bayan wannan, bayan ya girma, Allah ya karfafe shi da wa'innan mu'jizojin, ya tabbatar musu da cewa shi ɗan saƙo ne daga Allah. To me ya mawqifin Bani Isra'ila game da shi? Wace irin karɓa suka yi masa? Sun yarda da shi ko ba su yarda da shi ba? Wannan tambayar za ta faɗo maka. Me ya mawqifin Bani Isra'ila game da Annabi Isa bayan ya zo musu da abin da ya zo musu da shi na hujjoji bayyanannu, bayan ya zo musu da abin da ya zo musu da shi na shari'a? Wace biyayya suka yi masa? Wace karɓa suka yi masa? To sai Alkur'ani ya hakaito mana mawqifin yawancinsu game da Annabi Isa. Mawqifi ne na kafirce masa da jayayya da risalansa. Allah ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufra. Falamma, wannan fa'un din tana shelanta mana ta'aqibi akan al'ayatul bahira. Da ganin wa'annan ayoyin masu ƙayatarwa, masu gamsarwa, maimakon su yi imani, nan take sai suka kafirce, suka gaggauta ƙaryata shi, har ma suka yi yunƙurin kashe shi. Allah ya tseratar da shi, kamar da ayoyi nan gaba za su yi mana bayani akan wannan insha Allah. Suka yi yunƙurin ma su kashe shi. To a yayin da ya hango kafirci a tattare da su, falamma a hassa Isa minhumul kufra, a hassa bi ma'ana adraka bi hasiyatihi ko bi hassatihi, lokacin da ya hango da hanyoyin nan da ake riskar abubuwa da su guda biyar. Al-ihsas shine al-idraku bi ba'd al-hawas al-khams, riskar abu da hanyoyin nan guda biyar da ake riskar abu da su: ji ko gani ko tabawa ko ɗanɗanawa ko shaƙa da hanci. To a lokacin da ya hango, ya gano ta wa'innan hanyoyin ko ta ɗaya daga wa'innan hanyoyin cewa tabbas sun kafircewa Allah, sun ƙaryata shi, sun kafircewa Allah, ya yi yaƙini akan haka, ya samu yaƙini akan kafircinsu, duk da wa'innan ayoyi, manya-manyan ayoyi da ya zo da su, wanda suka gani da idansu, ba gaya musu aka yi ba, amma ba su yi imani da shi ba. Domin shi mutum idan Allah ya riga ya shafe zuciyansa, duk zuciyar da aka shafe ta, to mai ita ba zai taɓa yin imani ba. Shi yasa Allah ya faɗa game da kafirai, ya ce khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Allah ya riga ya rufe, ya shafe zukatan, ya rufe zukatansu, ya toshe kunnuwansu, an sa wata yana an lulluɓe idanuwansu, an lulluɓe ganinsu, da haka suna da azaba wadda take mai girma. A can gaba ya ce summun bukumun umuyun fahum la yarji'un. Da haka su kurame ne, kaman kurame suke, bebaye makafi. A ce wannan kurma ne kuma bebe ne kuma makaho ne, in ya baya da baya kana ta ihu ba zai ji ka ba. To haka suke. A wani gurin ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu aya. Wannan wa'innan da kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu, kalmar Ubangijinka ta azaba ta wajaba a kansu, to Allah ya ce ba za su taɓa yin imani ba ko da ka zo musu da kowace irin aya. A Suratu Yunus aya ta 96 zuwa aya ta 97. Don haka su wa'annan mutane na Annabi Isa, duk da ganin wa'annan ayoyin, tare da ganin wa'annan manya-manyan ayoyin, amma ba su yi imani da shi ba. Wannan yana nuni zuwa ga kangarar Bani Isra'il. Kalli bayanin da ya gabata a kansu na kisar Annabi Musa, tsakaninsu da Annabi Musa, kuma haka abin ya maimaitu tsakaninsu da wa? Tsakaninsu da Annabi Isa. Suka kafirce masa, suka yi yunkurin kashe shi. Falamma ahassa minhum al-kufra, a yanda ya hango kafirci a tattare da su, ya tabbatar da cewa sun kafirce, to sai ya karkata yana mai neman zaɓaɓɓu daga cikinsu, suwa za su taimaka masa domin ya isar da wannan saƙon Allah.
Sai ce man ansari ila Allah. Qala man ansari ila Allah. Man ansari ila Allah. Akwai ƙira'ar man ansariya ila Allah, domin ya'ul mutakallim yana halatta luga guda uku a tattare da ita. Kana iya kawo ta da fatha bina'an, kana iya kawo ta da sukun bina'an, kuma kana iya share, wato kana iya kawo ta bi fathil ya ko bi sukunil ya ko kuma bi hazfil ya, sai zama takfifan. In ka kawo ta bi fathil ya kace ansariya, wannan bina'i ne. Ko kuma kayi sukun kace ansari, wannan shi ma bina'i ne. Amma idan ka share kace ansari, to wannan ya zama mai takfifi. Da haka kana iya cewa gulamiya, kana iya cewa gulami, kana iya cewa gulam, kuma kana nufin yaronka. To amma a nan ya tabbata a nan cewa mudafun ne, man ansari ila Allah, man ansari ila Allah, wane ne zai taimake ni ila Allah, zuwa ga Allah. Ma'ana idan har ya kasance imani ya ta'azzara daga gare ku gaba ɗaya, to wane ne daga cikinku wanda zai taimake ni, ko kuma wa zan samu daga cikinku ya taimake ni? Al'ansar jam'u nasir ne, kamar kalmar ashraf ce jam'u sharif. Wannan yana nuna mana cewa yawancin mutanen da aka aiko Annabi Isa zuwa gare su kafirai ne. Mafiya yawancinsu sun kafirce. Muminan cikin nasu ma 'yan kaɗan ne, ta yadda ma ba zai iya tantance su ba har sai da ya yi kuwa ya yi kira. Kaga kafiran su suka fi yawa, ba zai iya ma tantance muminan cikin ba har sai da ya yi kira ya ce wa zai taimake ni zuwa ga Allah. To a lokacin ne muminan suka bayyana. Ce man ansari ila Allah, ila a nan lil ghaya ce. In muka lura bai ce man ansari fillahi ba, an gane, sai ce ila Allah, domin annasr din ya zamo mabniyan alal ikhlas, taimakon ya zamo an gina shi akan ikhlasi, domin kalmar ila lil ghaya ce, sai zama ma'anansa an yakuna nasiran muwassalan, ko an yakuna nasran muwassalan ila Allah azza wajal. Wa zai taimake ni taimakon da zai sadan da shi zuwa ga Allah? Shi yasa ya ce ila Allah, taimakon da zai sadar da shi zuwa ga Allah. Wa zai taimake ni irin taimako wanda zai sadar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zai kai shi zuwa ga Allah. Sai ya nemi taimako, wanda neman taimako a babin da'awa, neman taimako a babin da'awa zuwa ga Allah yana daga cikin mawqifi, ko kuma mawqifi ne daga cikin mawaƙif na annabawa da manzanni. Mawqifi ne daga cikin mawaƙif na manzannin Allah, neman taimako domin kira zuwa ga Allah. Ka nemi taimakon mutane bayan ka nemi taimakon Allah, ka nemi taimakon bayan Allah da za su kama maka ka kira mutane zuwa ga Allah. Annabi Nuhu ya yi wannan. Allah ya ce fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Sai ya kira ubangijinsa ya ce ya Allah, ni an rinjaye ni, naka ka taimake ni ya Allah. Annabi Musa ya ce waj'al li waziran min ahli Haruna akhi, ka sanya min wani mataimaki daga iyalaina, Haruna dan uwana. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar da Ibn Kasir ya hakaito a cikin tafsirinsa, yana cewa annabi ya faɗa, yana zuwa yana faɗa fi mawasimil hajj, a lokutan da ake aikin haji, qabla an yuhajir, kafin yayi hijira, yana bibiyar wufud, mutanen da suka zo aikin haji nan Makka, yana bibiyan su masauki masauki nasu, yana cewa hal min rajulin yu'wini wa yansuruni hatta uballiga kalama rabbi, fa inna quraishan qad mana'uni an uballiga kalama rabbi. Yake cewa shin dan samu wani mutum daga cikinku wanda zai bani masauki, zai bani mafaka, wanda zai taimake ni har in isar da saƙon Ubangijina? Domin Ƙuraishawa sun hana ni in isar da saƙon Ubangijina. Haka yayi ta yi. Ibn Kasir ya ce fa qayyada Allahu lahu al-ansar fa awawhu wa nasaruhu wa mana'uhu min al-aswad wal ahmar. Da haka sai Allah ya ƙayyade masa al-ansar, mutanen Madina, suka bashi masauki, suka taimake shi, suka bashi kariya daga baki da fari, daga baki da ja. Kaga ashe annabawan Allah, manzannin Allah suna neman taimako, suna neman taimakon bayan Allah, mutanen kirki masu imani da za su zo su taimake su, kuma taimakon ya zanto sun yi dan Allah ba dan wata manufa ba. Da haka da ya ce man a nan mubtada ne, Ansari khabar ne, ila Allah muta'alliqun ne bi ansar. A nan sai mu fahimci cewa ashe idan al'amurra suka zo suka rikice, yana halatta mai da'awa ya yi kira: ina masu ikhlasi, ina mazajen fama, ina masu yi dan Allah, su fito mu gansu. Duk wanda zai taimaka ya fito a ganshi. Wane ne yake da ikhlasi? Wane ne zai zo ya ba da gudunmuwa dan Allah a tafiyar da wannan da'awar? Ba laifi dan mutum ya yi wannan, an gane, ya nemi zaɓaɓɓu daga ciki. Duk wanda zai tafo ya taho dan Allah, duk wanda zai tafo ya taho dan Allah, domin hanya ce ta annabawa, mawqifi ne na manzanni. Idan irin haka ta kama, aka shiga irin wannan halin na matsala, ana son a isar da saƙon Allah, abubuwan sun ci tara, to kana iya neman taimako waɗanda za su zo su kama don a tafiyar da wannan da'awa zuwa ga Allah. Duk wanda zai taho kuma ya taho don Allah. Sannan ana nuna maka cewa manzannin Allah da'awarsu suna yin ta ne zuwa ga Allah, ba zuwa ga kawunansu ba. Shi yasa ya ce man ansari ila Allah. Da'awarsu suna yi ne zuwa ga Allah, ba zuwa ga kansu ba. Ba cewa suke wa zai zo ya taimake mu ba, mu malamai a zo a taimake mu, muna cikin wahala, ba mu da gida, a cikin gidajen haya muke, a cikin matsala muke, ku to mu ku taimake mu, muna da ba kira suke zuwa ga kansu ba. Kansu sun bar wa Allah, shi ya sai da zai yi da su. Suna kira ne zuwa ga shi Allah, suna kira ne zuwa ga Allah, a zo a taimaki Allah, a zo a taimakawa addinin Allah. Kansu kuwa za su fita kasuwa, za su je su yi noma, su yi kiwo, su yi kaza, su yi kaza, su yi abin da ya dace don su kula da kansu. Abin da Allah ya ba su sai su wadatu da shi. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai a yi wata 3 ba ɗora tukunya ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma kai yanzu kullum sai an ɗora su uku a gidanka a matsayinka na mai da'awa. To kaga ashe in mutum zai kira, kar ya kira zuwa ga kanshi, ko kuma ya ɗora kanshi akan wata kujera ya riƙa kiran muridai suna zuwa suna masa hidima. Ku zo, ni ɗan albarkacin masu albarka ne, ku zo, ni jikan Annabi ne, ni kaza ne, da haka duk wanda ya min hidima ɗan aljanna ne, duk wanda ya min kaza ɗan aljanna ne, duk wanda ya min kaza ku zo, yana raba aljanna da makullan aljanna. Duk wanda ya bi ni ya yi min hidima, ya yi biyayya, ya yi min makauniyar biyayya, to a ranar gobe kiyama zan sa shi a aljihu in zazzage shi a cikin aljanna. Kaga shi kiran mutane yake zuwa ga kansa, ba zuwa ga Allah ba. Sai ya hana wa mutane bin manzan Allah, ya hana wa mutane bin wato abin nan, bin manzancin manzan Allah, sai dai shi abi ɗariƙarsa, abi hanyar da ya tsara wa mutane, wanda duk abin da ya tsara kuma abu ne da zai janyo masa abin da yake buƙata a duniya, ko na girma da ɗaukaka, ko na wani abin duniya da za a tara masa. To ba haka da'awar manzanni take ba. Da'awar manzanni suna kira ne zuwa ga Allah. Sannan kuma ana nuna mana a cikin wannan gabar cewa annabawan Allah masu bukatuwa ne zuwa ga wanda zai taimaka musu. Suna buƙatar muminai masu ikhlasi, masu takawa, masu tsoron Allah da za su zo su kama musu a cikin da'awarsu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya masa cewa huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah shine wanda ya karfafe ka da nasararsa kuma ya karfafe ka da masu imani. Nasara ta Ubangiji, sannan kuma ya haɗa ka da muminai, sahabbai masu imani, masu ikhlasi, suka karfafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama har da'awarsa wato ta kai inda ta kai. Bayan wafatinsa suka ɗauki da'awar suka ci gaba da yaɗa ta. Allah ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufra, a yayin da Annabi Isa ya hango kafirci a tattare da su, qala, sai ya ce man ansari ila Allah, wane ne mataimakina zuwa ga Allah? Qala al hawariyuna, sai hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu ne mataimakan Allah. Hawariyun jam'u hawariyin ne bi tashdidil ya, suka ce kalma ce min al hawar, wanda shine albayad, tsananin fari. To an kira sahabban Annabi Isa da alhawariyun, suka ce saboda taimakon Annabi Isa da suka yi, saboda kuma ikhlasinsu da tsabtar zuciya. Kamar da duk abin da za a yake fari ne tsantsa, abin da yake fari tsantsa, tsantsar fari, shi ne abin da ake cewa hawari ko kuma alhawar, abin da yake tsantsar fari. To saboda tsantsar ikhlasinsu da kuma tsantsar tsagwaron taimako da suka yi wa Annabi Isa, da kuma salamatu qulubihim, kuɓutar zuciyansu daga ayyukan sabo, ya zama zuciyansu a wanke ta tas fara tas, shi yasa sai aka ce musu hawariyun.
Suyudi a cikin Al-Itqan ya ambaci wannan, ya ce amma kuma sai ya siffata su da cewa masu wankin kaya ne, suna wankin kaya a bakin teku ko a bakin kogi ne, kamar aikinsu shine, sana'arsu shine wanke wa mutane kaya ana biyan su. Amma kauli mafi ƙarfi na malamai, an kira su da suna hawariyun ba dan suna yan wanki ba. Wasu suka ce dan suna sa fararen kaya shi yasa aka kira su da wannan. A'a, wannan sifa ce ma'anawiyya aka ba su. Zukatansu ne suke da tsarki, suke da tsafta, suke da fari, ya zama mata suka zama mataimaka ga Annabi Isa, shi yasa aka kira su hawariyun. Duk wanda ya zama mataimaki ga wani ana iya kiransa da wannan, a ce masa hawari. Shi yasa manzon Allah ya kira Az-Zubair bin Al-Awwam da hawari lokacin da aka zo gazotul Ahzab. An zo abubuwa sun kace mai, an tsorata, idanuwa sun fiffito, mutuwa ga tana ana ganinta. Da abubuwa suka rikice, Annabi ya miƙe ya yi kira, ya yi kira, ina wanda za su fito, ina wanda za su zo su bayar da goyon baya. A Zubair bin Al-Awwam shi ya fara daga hannu ya ci gani. Da mutane suka gani, kowa ya ci gamu. Annabi ya sake maimaita ya ce gashi. Mutane da suka ji su ma suka ce gamu. A karo na uku shi ya sake miƙa ya ce shi. Ana kare wannan sai Annabi ya ce li kulli nabiyyin hawari wa hawariya Az-Zubair bin Al-Awwam. Ya ce dukkan annabi yana da hawariyansa, to ni nawa shine Zubairu dan Awwam. Me yasa Annabi ya kira shi da wannan? Saboda shi ya fara ba da goyon bayansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa zai taimaka masa a yaƙi wannan al-ahzab din. To saboda wannan taimako da suka yi wa Annabi Isa da kuma salamatul qulub, kuɓutar zuciya, zuciyarsu a wanke take tatas, cike take da ikhlasi, farasal take da ikhlasi, ba dattin zunubi a ciki, shi yasa aka kira su hawariyun. Domin sabo wato dige-digen baki ne akan zuciya. A duk lokacin ɗan adam ya aikata sabo, to ana yi masa ɗigon baki akan zuciyarsa. Idan ya tuba a goge, zuciyar ta dawo tana haske. Idan bai tuba ba ya sake aikata wani zunubi, sai a ƙara yi ma zuciyar wani ɗigon baki a kanta. Yana ƙara aikin zunubi ana ƙara mata ɗigon baki har a kai lokacin da za a shafe zuciyar, sai zama kowace irin aya zai gani, kowane irin wa'azi zai ji, ba zai miƙa wuya ba. Da haka da Annabi Isa ya kira ya ce man ansari ila Allah, ya ce qala al hawariyun. Sai wa'annan hawariyawan masu cike da ikhlasi da baya da goyon baya da nisantar ayyukan sako suka ce nahnu ansarullah, suka ce mu ne mataimakon Allah. Nahnu ansarullah ana ya zo da ma'anar nahnu ansarullah, mu ne mataimakon Allah ba wasu ba. Me yasa malamai suka ce ma'ananta mu ne mataimakon Allah ba wasu ba? Suka ce saboda jumla anan mukawwana ce mai mubtada wa khabar, an gina ta tsakanin mubtada da khabar. Jumla ismiyya idan ya zamo ɓangarorinta duka biyun mubtada ne, abin nan ma'arifa ne, farkonta da ƙarshenta duka ma'arifa ne, ya zama mubtada din ma'arifa, khabar din ma'arifa, to tana fa'idantar da hasr. Kaga nahnu dabiri ne, ma'arifa ne. Ansarullah, ansar mudafun ne, da haka ma'arifa ne. Ansarullah, da haka sai kasance tana fa'idantar da alhasr, duk da hasr ɗinta bai kai hasr ɗin irin su innama, irin su annafi wal isbat ba da sauransu, amma ita ma tana fa'idantar da hasr. Da haka sai zama ma'ananta anan suka ce nahnu ansarullah, mu ne mataimakan Allah ba wasu ba. Anan ana nuna cewa muminan gaskiya komai kankantar su ba sa ja baya a wajen amsa kiran annabawa, komai ƙarancin su ba sa mu yan kaɗan ne, to kar in fito in bayyana kaina kuma ta hau kaina. Muminan gaskiya komai kaɗannancin su ba sa wato abin nan, ba sa sanyin gwiwa wajen amsa kiran manzanni. Ana kira to za su amsa. Sannan ana nuna cewa ya dace ga mutum ya riƙa bayyana musuluncinsa da biyayyarsa ga annabawa a tsakankanin kafiran da yake tare da su. Yana musu ni musulmi ne, kada ya musu mudahana, kada ya mudahana a cikin addini, domin mudahana da taqiyya munafirci ne fil waqi. Mudahana da taqiyya munafirci ne. Mudahana shine an yuqirrahum ala ma hum alaihi min al-batil, ka yadda da abin da suke kai na banna, ka nuna goyon bayan ka ga abin da suka kai na banna, ko da a zuciyanka kana gwada baka yadda da shi ba, amma ka nuna ka yadda a zahiri. Wannan shi ake cewa mudahana. Wannan in ba ka tilastu ba, kana jin tsoron in baka yi haka ba za a kashe ka, to kaga ba za ka yi wannan ba, ba za ka yi mudahana wa addinin ka ba, ka fito ka bayyana cewa kai ga matsayinka. Sannan akwai almudarat, shine an yunkira alaihim walakin yudarihim li alla yamna'uhu min alhaq.
Almudarat shine wato kana yi musu inkari akan abin da suke kai, amma kuma kana lallashin su, kana mulayana da su, kana lausasawa, kana kaza. Saboda me? Saboda jin tsoron kada su hana ka wani haƙƙi ko kuma kada su hana ka wani abin da kake so. To ba a san wannan mudarat din. Matukar guri ne inda kake da yancin kai addinin ka, to kana da yancin ka bayyana shi, kada ka ji tsoron kowa. A san ka akan addinin ka, a san mutum, a san cinikinsa, a san ka a yadda kake, a yi mu'amala da kai a yadda kake. Mai son kai ya so ka a yadda kake, wanda bai son kai ya barka a yadda kake. Wannan shine abin nan, wannan shine abin da ya dace ga duk musulmi. Duk inda kake, ƙasashen kafirai ne, ina ne kaje, ina ne, kawai ka nuna kai musulmi ne. Musulman ma kuma salafi, kar ka shiga kana kwane-kwane, ce ni salafi ne. Ka nuna addininka. In mutum ya ce meye kaza kaza kaza, ka bashi amsa da abin da ka sani, tunda ka san akan addinin gaskiya kake, kana da hujjojinka, baka jin tsoron komai. Shine irin abin da wa'annan sahabbai na Annabi Isa suka nuna, shine kuma abin da sahabban manzon Allah suka nuna, kuma mu ma shine abin da ya kamata mu nuna. Suka ci gaba da cewa amanna billahi washhad bi anna Muslimun.
muslimun.
In mun zo darasi mai zuwa za mu tashi kan wannan gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa.